Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wata tambaya ce muhimmiya da ta shafi harkar layya, wacce na tabbatar yanzu mutane ana nan ana ta ƙoƙarin yin wannan layya da kuma ƙoƙarin siyo dabbobi. To ai a cikin irin wannan yanayi aka yi mun tambaya cewa ga wata dabba kamar rago ce, rago ne ma an kalle shi za a ga duk ƙimarsa, ko in ce duk halitta ta rago ta tabbata, amma kuma yana da halitta irin ta mata, wanda za a iya kiransa da wato mata maza kenan. So za a iya layya da shi ko ba za a iya layya da shi ba? Da yawa akwai wa'annan, wannan matsala tana nan a cikin littattafai na fiqihu, amma ba a fiye samu ba, ba a fiye samu ba, wanda hakan ya sa abin ya nisa. Da ana yawan samu, watakila da ya kasance mutane suna da masaniya a kai. To gaskiyar magana, duk dabbar da take da halitta irin ta mata a jikinta har ta zama mata maza, to ba ta halatta a yi layya da ita. Idan muka duba mazhabobi guda huɗu, ko mu ce mazhabobi guda biyar, idan muka haɗa tun da kan Hanafiya, Shafi'iyya, Malikiya, Hanbaliya, Ja'fariya, gaba ɗayansu babu wanda ya amince da cewa wannan za a iya amfani da ita, saboda ta riga ta jirkita, saboda waccan hadisi da ya kawo wasu ƙa'idoji guda huɗu wanda ya yi magana akan ba za a yi layya da wacce ƙahonta ya karye ba, da wacce take da rashin lafiya, da wacce take da nakasa, da wacce gashi nan ya kawo su gaba ɗaya. To a cikin dogaro da wa'annan ababe shine malamai na wato mazhabobi na fiqihu gaba ɗaya suka tafi akan lalle ba za a yi amfani da wannan dabba wacce take da wato matsala ta wato rikicewar ko rashin daidaito a cikin wato jinsinta ba. Ta samu jirkitar jinsi tsakanin namiji da mace, to zai zama nakasa ne gare ta, kuma hakan zai zama ba za a yi layya da ita ba a bisa tafiyar wa'annan mazhabobi guda biyar wanda lissafo su yanzu gaba ɗaya. Amma a taƙaice, duk da abu ne na gaggawa, zan yi ƙoƙari in ga na ɗan taɓa kowace mazhaba mu ji me suka ce a kai. Bari mu fara da Hanafiya. Mazhabin Hanafiya sun ce ba za a yi amfani da ita ba, saboda yana cewa ita wannan dabba wacce aka fi kira da wato al-khumsa mushkil, al-khumsal mushkil ko al-khumsa mushkilu. So wannan dabba wacce ta kasance a irin wannan yanayi ba za a yi amfani da ita ba. Suna cewa wala yujza'ul untha li'annahu laysa zakrin wala unsa alal kamal. Wannan Hanafiya kenan. Suka ce baya halatta ko ba zai inganta ba a yi layya da ita wannan dabba, saboda wato wacce suke kira khumsa ko kuma khumsal mushkilu, saboda ita ba mace bace, ita ba namiji bace ba. In ka ce namiji ne, to ya aka gan shi da halittar mace? In ka ga ce mace ce, aka ganta halittar namiji? Saboda ta samu wato nakasa a kamalarta. Wannan magana tana nan a cikin Alhidaya na Imam al-Margani a cikin juzu'i na wato juzu'i na 4, shafi na 357. An duba za a samu wannan ita ce matsayar Shafi'iyya akan wannan matsala. I'm sorry, wato Hanafiya, afwan jama'a, Hanafiya nake magana akai. Yanzu sai mun tafi Malikiya. Su ma Malikiya suka ce ba zai yiwu ba, baya halatta. Yake cewa wala yujza'ul khunsa li'annahu aibun, baya halatta, baya halatta, ba kuma zai cika a yi wato layya da ita khumsa ba, wato dabba wacce take ta jirkita ta ɓangaren jinsi, li'annahu aibun, saboda tana da aibu. Wannan aibun kuma kaga hadisi ya zo da kada a yi wacce take da aibi, saboda haka ba za ta yi layya ba. A wannan magana tana nan a cikin Mudawwana, juz'i na 1, shafi na 542. Sannan shi ma Imamu Shafi'i a mazhabar Shafi'iyya ya ce ba za a yi amfani da ita ba, saboda yake cewa la yujza'ul khumsa li'annahu naqisun. Ya ce ba za a yi amfani da ita wannan wato dabba ba saboda ta nakasa, akwai nakasa a tare da ita. Wannan kuma nakasa aibi ce, kuma ba a son a yi wacce take da nakasa. Saboda haka za a iya ganin wannan magana a cikin Al-Majmu' na Imam Nawawi a juz'i na 8, shafi na 397. Sannan Hambali, Imamul Hambali, mazhabin Hambaliya, shi ma ya yi magana irin wannan, inda ke cewa baya halatta a yi amfani da ita, wala yujza'ul khumsa li'annahu la ya'lamu az-zakru, li'annahu la ya'lamu az-zakru huwa wala untha. Saboda haka baya halatta a yi amfani da irin wannan dabba wacce take da jirkitar wato jinsi, mata maza kenan, ko rago mata maza ko da sauransu, ko sa mata maza ko raƙumi mata maza da sauransu.
Waɗanda dai Allah ya yarda a yi amfani da su a layya, li'annahu, saboda ita wannan dabbar ko kuma saboda al'amarin yadda yake, la ya alama zakaru huwa, ba a sani ba namiji ne au unsa ko mace. Wannan yana iya wato zama wani abu daban. Saboda haka a wannan a mazhabar Hanbaliya kenan, za a iya duba Almuguni juz'i na 9 shafi na 447. To ita ma Ja'fariya, wato mazhabar Ahlul Bait kenan, iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma abinda suke cewa wala yajuzul khumsal mushkilu, ba za a yi amfani da ita wannan mushkilu ba, wana ita wannan dabba, li'annahu, saboda ita aibun wa naqsun, tana da aibi, tana da naqsu, kuma tana da nakasa. Saboda haka ba za a yi layya da ita ba. Za a iya duba wannan magana a cikin Jawahirul Kalami a juzi'i na 36 shafi na 122. Saboda haka dukkanin jumhurin mazahib duk sun amince cewa ba za ta yi layya ba. Saboda haka a kula jama'a, idan an je siyan irin waɗannan dabbobi, in dai ibadar layya za a yi da su, to ba za su yi ba, ba za su yi layya ba, sai dai a yanka su don a yi biyan buƙata. Za a iya suna da su, za a iya yankawa a ci, za a iya kowace irin kalar ibada, amma banda layya, sannan kuma banda hajji, musamman masu yanka na hajji, to banda ita a cikin, banda ita a hajji, banda ita kuma a cikin wato layya. Ina fata Allah subhanahu wataala ya bamu dacewa, Allah ya tabbatar da alkhairi, ya nuna mana gaskiya, ya bamu ikon binta, ya yadda, ya kuma hore wa kowa yadda zai yi wannan ibada cikin kwanciyar hankali, ya rage mana, ya ɗauke mana wannan talauci, ya rage mana tsadar rayuwa, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Yau Talata nan Force de Defense na Iran, bi ma'ana Addifa'ul Irani, sun ka tabbatar da cewa laisa amama Trump siwa talbiyatu mutalibuna, sun ka ce shugaban ƙasar Amerika baya da zaɓi sai abin da sun ka buƙata ya aiwatar da shi. In ba haka nan ba kuma, in an ka koma filin daga, to Amerika za ta sha mamaki kuma za ta ƙara faɗuwa ƙasa birkitek, za su kai Amerika ƙasa. Na haka nan in Amerika tana so ta ruha makanta asiri, ta yadda da waɗannan, wanda shi ma jagoran na Assembly na Iran ya yi magana kwatankwacin irin wannan bayani cewa sun yi wani irin shiri cikin wannan lokaci na tsagaita wuta. Lalle yanzu in makiya sun katakale su, za su ga uwar bari. Da wani dan uwa ya nema cewa in ana ka labarun Nijar ya kamata su ma na Najeriya a dinga kawo su. To wannan dai na kawo shi ne ɗazun nan daga shafin BBC. Yau ake fitar da zaɓen wanda zai zama ma jam'iyya mai mulki a Najeriya, bi ma'ana wanda zai tsaya takarar shugaban ƙasa, wanda ana shugaban ƙasar mai ci, duk da ya gaji, to sun ɗauko wata irin dubara da an kai amfani da ita a Alger da kuma Tunisia, Tunis, shine ka ake ba a yi ba, sai a samo wani je kana yi ka sai a kawo shi. Yanzu wannan da an ka ce shine zai fafata da shugaban ƙasar Najeriya, don Allah kun san shi, mutum ne wanda ba wai wani sananne ne, kawai tsari ne an kai saboda a ce ana demokuraɗiyya. Saboda dai a ce ana demokuraɗiyya. To Allah subhanahu wata'ala dai ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya zaɓa musu abin da yake zama alkhairi. Alhamdulillahi, yadda jarida ta Actu Niger ta rubuta jiya 22 ga wannan wata da muke ciki, jiya Juma'a, yankin Ingal da yake cikin région ɗin Agadez, an ka kama wannan mugun mutum wanda yake ɗauke da miyagun ƙwaya. Saboda mafi yawa masu harakan traffic drogue ɗin nan su suke kai mai 'yan ta'adda kayan shaye-shaye, in sun ka sha sai su haukace, su zo su yi ta kisan mutane. Lalle an kama wannan mai safarar miyagun ƙwayoyi bayan an samu bayanan sirri, yadda dai Actu Niger ta wallafa cewa dans le cadre de la lutte contre de la trafic, bayan 'yan sanda sun samu bayanan sirri cewa mutumin nan suna fataucin miyagun ƙwayoyi kuma suna amfani ne da motuna ko in ce babura sai su yi wannan ɗanyen aiki. An ka samu bayanan sirri, an ka dahe shi tare da tabar wiwi mai ɗimbin yawa da kuma 'yan ƙanana ƙananan ƙulluwa da ya riga ya ƙulla su ko kuma ya kawo su a ƙulle yadda ake saidawa masu mu'amala da irin wannan.
Wanda kowa ya sani. Allah dai ya ƙara ba jami'anmu nasara akan waɗannan miyagun mutane waɗanda ke sana'a miyagun sana'o'i, waɗanda da su duk in za a wani mugun aiki sai an yi amfani da harkar shaye-shaye. Allah ya ƙara tona asirinsu. Allah ya ƙara tona asirinsu. Allah kuma ya kamuna zaman lafiya da kwanciyar hankali da dukkan ƙasashen musulmi. Cewa na hannu nudafi an Europa bi shakalin kamilin, cewa su suke nan da kare tarayyar Turai. Na haka nan a sa su a cikin Europe ya matsu yana ce a sa su a cikin Europe, saboda kun san Ukraine tana cikin ƙasashe waɗanda suke so a sa su, wanda kuma akwai siyasa cewa za a sa su tun wajen lambobi in mun ka diba, saboda in kun ka diba ai Ukraine tana farawa ne da 380 ko? To duk kuma in kun ka diba lambobi da an ka ba lamba 3, ai lambobi ne na Turai, na Europe. Don haka nan yake matsawa a sa su cikin Turai, a sa su cikin Turai, Turai kuma ba sa sa su, suna ta yi musu shigo-shigo ba zurfi, suna ta jan faɗa, ana ta yi musu ɓarna. Allah da ya kiyaye. To sai mu tsallaka gaba ɗaya mu koma can yammacin duniya. Ƙasar Amerika, yankin California, yadda Al'arabi ta wallafa, an kwashe mutum 40,000 manazilahum, bi mana a gidajensu a California, bayan wani sanadari ya bazu, wani sanadari ya fashe wanda ake yin robobi wanda yake ɗauke da guba. Wannan ruwa ya kai bi mana abin ga litir 26,000, to yana ɓata yanayi baki ɗaya. Duk da an kace hukumomi kafin haɗa wannan rahoto, ko in ce wannan labari, ba su tabbatar da ga waɗanda sun ka mutu, ga waɗanda sun ka jikkata, amma dai an kwashi mutum 40,000 daga gidajensu, an yi wani waje da su saboda wannan bala'i. Allah ya kiyaye. Hukumar lafiya ta Uganda ta tabbatar da cewa an samu wasu mutum uku da sun ka kamu da wannan alloba ta Ebola, inda kenan mutanen sun kai biyar a ƙasar, inda ciwo yake bazuwa a ƙauyukan Congo Demokradiyya. Allah ya ka sauƙi. To sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutum biyar an ka kashe yanzu yanzu nan a Palestine. Akwai wani ɗan jarida da yake can Palestine ɗin, shi ya watsu abin kai tsaye cikin wata majmu'a da a gare mu ta Telegram ta Larabci, hadda sunayen mutanen duka, saboda su abin an kawo su likita ne gaba gare su. Allah dai ya sauƙaƙa, Allah ya sauƙaƙa. Ra'isu wazara na Qatar kuma ministan na harkokin waje, firaminista na ƙasar Qatar, sun yi waya da ministan na harkokin wajen Iran. Ya tabbatar masa cewa hurriya ta a bar jirage su huce ta Mudika Hormuz abu ne wanda yake wajibi ne, kuma ruhe wannan wuri ko ake sai an aza wani jangali, yake babu abin da zai kawo cikin wannan rikici sai ƙara rura abin ga. Da duka alamu dai za a iya dakatar da wannan yaƙi, saboda Qatar ma ta komo cikin sulhun, wanda da fari kun san ai sun kiya ne saboda hare-hare da Iran ta kai musu, sun ka hasala sun ka koma dabra cewa ba sa shiga sulhu. Yanzu su ma sun dawo, inda China da Pakistan suke iya ƙoƙarin su da su Misra, su Turki duka da su duk dai sauran ƙasashen nan suna so yanzu a dakatar da wannan yaƙi gaba ɗaya, inda Iran suke ci gaba da turjiya da kuma barazana akan cewa in an ka taɓe su za a ga tashi hankali wanda zai huce ba magana yankin Gabas ta Tsakiya ba ne, wanda ba mu san abin da sun ka shirya ba. Allah da ya kyauta. To ‘yan uwa, wannan bidiyo da Aljadid ta wallafa, Yahuda sun kame wata 'yar gwagwarmaya 'yan ƙasashen waje, kuma suna kora shanu. Kun san bara sun sare itace, yanzu kuma sun koma ga macaya Larabawa, suna ƙwace musu bisashe yadda kuke gani a cikin wannan bidiyo. Ashe abin da 'yan ta'adda suke yi wajen su zo su kori bisashe, ga iyayensu nan Yahudawa. Saboda mutane su gane irin yadda Yahudawa da koran shanun ga, to irin wannan ta'addanci irin shi ake yi a Kurfai da wasu yankuna na Nijar na korar bisashe. Saboda watannin baya mun tahi Nijeriya, wallahi bayan garin Sokoto ni ga wasu shanu irin rahaji, sai da abin ya bani mamaki.
Alhali a cikin Nijar wasu 'yan ta'adda masu irin aikin gade da kun ga Yahudawan ga sun sa kaga saniya da idon kama, wallahi abubuwa sai a hankali. Yanzu bara zuwa bana, tun dai bara ɗaya zuwa yanzu, ko harakar layya wallahi ta zama mutane abin da ta zama, saboda bisashe ba su taɓuwa tun da duk ɓarayi sun sace su. Shi yasa kun ka ji an kake in an samu ɓarawo a kashe shi. Wallahi ɓarayi sun talauta mutane. To Allah dai ya kawo muna mafita, kuma duk wanda ya yi wata hasara Allah ya mayar masa da abin da ya fi alheri. Allah ya kawo muna zaman lafiya. Waɗannan Yahudawa da kuke gani, Allah ya kare mu da sharrinsu.